Ce ma gode ma Allah. Ki gode ma Allah da bakinki, ki gode ma Allah cikin zuciyanki, ki gode ma Allah da gangan jikinki. ‘Yar uwa, kin nemi haifuwa kin rasa. Kin bidi, kin bidi, kamar kin samu, kamar da yawan mu ma ana musu gori don wai sun daɗe ba su haihu ba. Amma ƙarshe ganin daman Allah shi Allah ya zo baki, kina kiran Allah, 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 Allah. Ranar da Allah ya tabbatar kamar wanga lokaci ne, dama mu ne masu son sauri, to wanga lokaci ne ni na ga dama zan baki. Ko addu'anki, addu'anki, kiranki, kiranki, kiranki da addu'anki da roƙonki da kukanki, shi Allah ya tausaya ya ce to bari in baki. Sai ranar da Allah ya baki cikin, alhamdulillah, kika je dokta ya baki bushara kamar oh alhamdulillah ciki ya zo. Kina tuma kina alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka, kina jin daɗi. Shaida ciki Allah na so ya ga kaman gaskiya alhamdulillah ki gaskiya ne. Shaida yanzu ciki ya girma ya kosa, to yanzu abuyoyi za su shigo miki. Yanzu za a shigo miki ana gwada miki abubuwan da za ki yi, kayan da za ki siya, shirin da za ki yi, irin wasan da za a kawo, irin ashadin da za a aje, irin wane ne da za a aje, irin steamer da za a aje da sauransu. Ai ranar da ce miki wacce tun baki haifu ba kina bakin kuma rayuwa ma da mutuwa, kuma wurin lokacin ake fara dokan plan. Idan kin haifu irin abin da za a gaya ma Allah, ai ka ce kai ne ka bamu. Allahu akbar. Yan waye, mu komo zuwa ga hankulanmu. Yan waye, mu komo, Kur'ani na kiranmu. Ni da ke muka karanta shi, kin karanta jiya, yau ma kin koma ki kuma karanta. Idan kika karanta shi kika gane gode ma Allah, ashe shine gode ma Allah kam halshe na gode ya kuma tabbata zuciya na, gabobi na kuma su yadda su ma su bi. Wannan shine godiyan Allah. Ya kamata ke ma ki gane shi. Ko mu kasance masu gode ma ni'iman da Allah ya yi mana. Ni'iman da Allah ya yi miki, uwa gode. Alhamdulillah. Kaki rena mijin da Allah ya baki, kina kallo mijin da Allah ya ba wata. Nima ne samun mijin. Kaki ne rena arzikin da kika samu Allah ya baki, kina kallo wanda Allah ya ba wata. La, yawanta godiya. Yawan gode ma Allah yana buɗe ma bawa kofan samu. Allah ya gaya muna, wa in ta'azzana rabbuka la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Haka Allah ya ce. Allah ce in ka gode mini, alkawarin Allah kuma ne da ya faɗi. Duk lokacin da mutum zai gode mini, to ni Allah sai in kara mishi. Allah ce amma idan ka kafurce mini, to ka san azaba na na da tsanani. Kin je kasuwa kika yi ciniki, kika samu 10 cedi, ko kika samu ya ake kiran shi 10 sefa ko 100 sefa ko 1000 sefa, duk inda muke dai irin riyals da kika samu, ce alhamdulillahi rabbil alamin. Allah na gode maka da ka bani wa. Gobe insha Allah shi kara miki. Baki da lafiya, kika tashi kin dan ji dan dama dama, aka tambaye ki a jiki, ce alhamdulillahi ala kulli hal. Shi Allah ya kara miki kuma gobe. Amma ya jiki? Wallahi jiya da dare ban yi kwana ba, wallahi gara jiya ma da yau. Yar uwa kina kai shakuwa wurin mutane, wa zai baki? Allah wai kake faɗi haka nan, gode ma Allah. Shi wannan ala kulli hal.
Kan yadda kika samu kanki duka, gode ma Allah ya kara miki. Wani kuma arziki kika samu, lafiya kika samu, gode ma Allah. Allah, na gode maka, yau na tashi ina da lafiya, ka kara min lafiya, alhamdulillah na tashi lafiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, insha Allah muna cikin addu'a za mu kai. Annabi ya ce idan kika tashi kan gadonki ma, kin tashi lafiyan ki lau, ki ce alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Ki gode ma Allah. Samu gode ma niman da Allah ya bamu shine godewa. Niman ya'ya, niman miji, niman arziki, niman kwanciyar hankali, nima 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 da Allah ya baki duka, yar uwa, ki gode ma Allah, domin yawan gode ma Allah yana kare buɗe ma bawa kofofin alkhairi wurin Ubangijinmu Allah jalla wa'ala. Kun ga shine godiya. Alhamdulillah. Dukkan godiya. In mutum ya baki abu ma, kamin ki gode mishi, ki gode ma Allah farko. Allah, na gode maka da ka ba ka bar wani ko wacce ta bani. Tukuna ki gode mashi. Kin ce alhamdulillah, tukuna ki ce mata na gode. Do Allah shine ya nuna mata ta zo ta baki. An wuce talakawa da yawa aka baki. Da yawa sun zo sun tambaya, aka ce musu, oh, ba ku zo da sauri ba. Amma ke da kika zo kika tambaya sai aka baki. Ki ce ma Allah alhamdulillah har cikin kuryan zuciyanki. Ba iya maganan ki ba ne, ba iya roƙon ki ba ne yasa aka baki ba. Kun ga shine godiyan Allah. Bisa Allah ya sa mu cikin masu godiya. Allah ya zakara ma Annabi Dawud. Da Annabi Dawud Allah ya mai falala da yawa. Allah ya bari tudunnai sun tsaye duka suna, idan Annabi Dawudu yana bautan Allah, su duka suna tanyan shi, idan yana salkakan Allah suna tanyan su, suna salkakan Allah. Haka yayi sai kuma ya koma kuma ya ba dan shi Annabi Sulaiman kuma wanda ya fi na Annabi Dawud. Annabi Sulaiman Allah ya hore mai alijannai, yana kontrol su yadda yake so. Ya hore mai iska, iska ya doke shi, tafiyan da zai yi shi wata 2, tafiyan wata ka komo wata, wata 2 nan zai doki wannan tafiya da safe zuwa maraice ya je ya komo, don iska zai doke shi ya kai shi inda yake ya komo inda yake. Allah ya sa yana jin maganan tsuntsaye har da na tururuwa. Nimomi ne da Allah ya ma Annabi Dawuda da zuwa ga ‘ya'yan shi annabi wa Annabi Sulaiman. Amma ƙarshe shi Allah ya ce ma Annabi Dawud, i'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiy shakur. Allah ya ce i'malu, mutane Annabi Dawud, yayan Dawud, ku kasance masu gode ma Allah. Ku aikata godiya, ku gode mani Allah, don cikin bayina kaɗan ke godewa. Yan waye godiya mu da Allah ka danne, shakuwanmu na da yawa. Shakuwanmu, ban samu ba, ban yi kaza ba, ban da lafiya, kaza kaza, aurenki kullum ke aurenki bai taba so ne miki ido ba, mijinki bai taba ƙoƙari ba, komai ya ka miki baki godewa, da sauransu da sauransu. To mu zamo masu gode ma Allah. Inda kin ci alhamdulillah, gode mai ala kullu ni'ama, kowane ni'iman da ya maki. Allah na gode, lakal hamdu bil iman wa lakal hamdu bil islam. Sai hatta imani da Allah ya baki yau kika zo kika shiga cikin group, ba don komi ba, don ki zo ki ji maganan Allah, ki koyu maganan Allah, ki tambaya abin da ya shafe ki game da addinin ki ma abin godiya ne. Ce ma Allah na gode da ka zaɓe ni ka ciro ni, inda mu duka duniya za a zo hau ma da ba iyawa, amma Allah ya zabi ya zabi ya zaɓe, ce ku ku zo ku ji. Yar uwa, bari ji ku bari jin mu, mu masu faɗi muku da masu jin mu duka ya zo mana alhairi duniya da lahira. Gode ma Allah dai baki Kur'anin da ke faffasa miki maganan kanki domin don ki gyara. Gode ma Allah da ya yi ki musulma. Lakal hamd Lakal hamdu bil Islam. Gode ma Allah kamar Allah yake musulma. Yar uwa, gode ma Allah. Wata war haka sai ta tashi ta je a sorry, ta je church. Wata war haka gindin turu take. Wata war hakan ga ita rana take bauta, wani sauro ke bauta, wani shanu yake bauta. Amma ke Allah ya yi ki musulma, ki iske iyayenki musulmai, ce Allah na gode maka da kasa na zamo musulma. Allah na gode maka da nake cikin musulmai. Allah na gode maka da niman Qur'ani da ka bani. Allah na gode maka da niman imanin da ka bani. Gode ma Allah yar uwa. Lakal hamdu ya rabb. Da Allah yake kin tashi gidan masu turu ya zaki yi? Da Allah yake war haka ke ke tafiya kina cire takalminki, kin yi santo, kin yi kwalkwali, kin rataye wani abu jikinki, kin shafa kayan fari-fari. Kamar nan adan ganan mu nan mun muna da shi na ya ake kiran shi masu bautan turu suna tafiya kasa ba takalmi, ko mai shi na fil kamar shi kuma yana cikin mutane. Amma ke ko ke da Allah, ke Allah miki babban nima, wanga babban nima ne, babban baiwa ne musulma. Gode ma Allah, godiyan Allah ne tunda Allah ya yi ni musulma, to ki gode ma Allah shi dora ki kan hanya. Kaki je ki kai kiyama inda akwai ya tabi, inda mai zuwa turu ke yi, inda mai bautan wane ne da menene da tarkace duka da musulmi hanya yi guda. Jama'a Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu. Saboda shi na jin sura ga aya dai kawai za mu doki alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am, ya kamata mu karkare rabbil alamin. Bayan mun gane godiyan Allah a ga ni'iman da ya yi mana, akan ni'imomin da ya mana, da yadda za mu gode mai da harshenmu da zuciyarmu da gabobinmu duka su gode ma Allah. Shi Allah ya ce wane ne wannan Allahn da kika ce za ki gode ma? Rabbul alamin.